Nan kana so kaza kaza kaza, a je a yi maka magana akanta, a zo a yi abu yadda ya kamata. Sannan na daga abin da ke jawo wannan musibar shine tsawaita rana da ake sawa. Yau an sa rana wata 9, ta balaga, shi ya balaga. Yau ko mayan ƙarfe ne aka haɗa shi kusa da ƙarfe, ba ku ga yadda suke gogar juna tun ba su haɗu ba suna abin nan. Dole ne jama'a, ya haɗe yawu, ya haɗe yawu, sai a ce saura wata 4. Sai a ce wannan watan bai nukusani ba, to ina zai fahimci nukusani? Su sai su yi kansu nukusani kawai. Saboda haka a rinka sa rana da wuri. Eh, a rinka sa rana da wuri jama'a. Jama'a kun ji wannan. In aka zo ɗaurin aure, sa sadaki, don Allah a rinka sanya sadaki da sauƙi. Cikin hadisi kyakkyawa da Hakim ya ruwaito, annabi ya ce albarkacin aure ya danganci sauƙin sadakin shi. In aka zo nawa ake sa sadakin 'yan mata ne, sai a ce 10,000, sai a ce to ba komai, kai ka kawo 2,000, ba komai, Allah ya sa albarka. Sai a ce albarka ake so. Eh, kaji samari sun ci Allah ya saka da alheri, sun ji an gyara musu hanya. Eh, an gyara musu hanya. Mun gane wannan da kyau ko? Kar ka taɓa ɗaukan ka samu mace da arha kai kuma ka ɗauka wayo ai wannan ta banza ce ta faɗi shashasha na biki, don haka bari kawai da ta ɓata rai barin sake ta, za a sake bani wata. Wallahi amanan musulunci ka ci. Don Allah yanzu ba da sunan musulunci muke wa'azin nan. Dattawan nan suna je an ce Allah ya ce annabi ya ce, sai su ce to tunda an ce Allah ya ce mun yadda. Inna ma kana qaulal mu'minina idza ko inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Dattijan mumini ne ya ji an ce Allah ya ce annabi ya ce, shikenan. Da yayi nufin zai sa sadaki 30,000, sai ya ce a kawo 10,000, saboda ya ji an ce annabi ya ce. Sai kai kuma ka je kai amfani da wannan damar sai ka wulaƙanta shi, ka wulaƙanta mishi ya. Wallahi baka wulaƙanta shi ba, baka wulaƙanta shi ba, wallahi ka wulaƙanta sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka samari ku gane wannan. Sannan in aka zo tarewa aure jama'a, kai amarya da ake yi, ana yin kai amarya ɗayan abu uku. Ko dai ubanta ko wani dattijo ya kai ta kai tsaye, haka Sa'id ibn al-Musayyib ya akhirul mutaqaddimina ya daura ma yashi aure da rana, da daddare ya tasa a bashi ya kai ta shi kadai. Ko kuma a samu wasu mata dattawa ƙwaya biyu ko uku su tasa ta gaba su kai ta. Haka mata ƙwaya biyu suka kai Aisha, suka kai ta ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma babu matsala, magariba na yi ka zo ka tasa a barka gaba ku tafiya ku, ɗinyen makaho ta nuna a hannun shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Amma a ɗibo mata 50 ko 100, 30 su zo daga cikin Zaria, 40 su zo daga Sabon Gari, 50 su zo daga Samaru. Haba jama'a, yau yadda yanzu masara take baiwa maza kashi ɗin nan, ina za ka iya ciyar da waɗannan? A yi tuwon masara a zage ka, a yi dafa duka a ce ba kifi, a yi da kifi a ce haba jama'a ba ɗan farfesu. Duk yadda kai ba za ka gamsar da su ba, to kowace ta zauna gidan mijinta. Ka taho da ɗan babur ɗinka ka tasa ta gaba, ko kuma irin ɗan kuran nan na NAPEP ka ɗauko hayan abinka kawai ka yo shata, kana zaune gefe tana zaune gefe, a kai ku gida lafiya kalau. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka jama'a don Allah, wallahi al'azimi a guji bid'a. Waɗannan abubuwan daga baya da al'umma suka lalace ne aka dawo ana kyamar su. In ba haka ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai za a tafi kai wata yarinya, Aisha ta cewa Annabi za mu je kai wance gidan miji ne. Annabi ya ce to kun iya waƙa ko? Ta ce iyo ai ka san mu ba mu iya waƙa ba. Ya ce ai mutanen Madina mutane ne masu son shagali. Sai da Annabi ya koya mata dan waƙe da to ko dan in mun je ku dan yi kaza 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 mana kaza kaza kaza, atainakum atainakum fahayyuna ni hayyikum walau ladhahabul ahmar ma halna biwadikum. Yo ko dan wannan baiti biyu a dan yi mana. Ashe yana nuna mata a wancan zamanin suna zuwa suna kai amarya, amma ba da tsari irin namu ɗin nan ba. Matan ne suka lalace jama'a. Yau a ce yanzu ana biki don Allah mata sun saka goslo a majarod ɗin nan, a ce wai za a je kai amarya jana'iza za a je ko za a je hawan Arafa ne? Jama'a ya kamata ku gane wannan da kyau. Ya zo cikin sunna Annabi ya ce laisa lin nisa'i wasta tariqi, bai kamata mata su bi tsakiyar hanya ba.
Aka ce da Annabi ya faɗa haka, matan Madina saboda bin bango sai da zan hijabinsu yana makalewa da tsakuwar da ke jikin katanga. Mata ba sa bin tsakiyar hanya, ba kyau, ba mutunci, girmama.